Alaihi wasallama. Muna gode Allah, muna salati ga shugabanmu Annabi Muhammad, wanda muka taru a nan domin sa da bayyanar da soyayyarsa da murna da samuwarsa, alayensa da sahabbansa. Muna neman yarda ta Allah ta ƙaru ga Shehu Shehu Ahmad Tijani da khalifarsa Maulana Shehu Ibrahim da waliyan Allah baki ɗaya. Bayan haka masoya, ina gaishe mu, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka ina murna da farin ciki da wannan taro na maulidi na manzon Allah, kuma ina yi mana bushara da samun dukkanin abin neman mu a duniya da lahira da Allah ya zira mu cikin masoya Annabi, masu hidima gare shi, masu girmama shi, masu yin hafawa da taron maulidi domin sa. Wannan ya ishe mu arziki da babu arzikin da ya kai shi. Saboda haka yan uwa, da Allah ya kaddara mana wannan alkhairi, kaddara mai kyau, mu ce mun gode Allah, alhamdulillah. Kuma abin da yake wajibi a kanmu mu masoya manzon Allah, muna maulidi, muna jin sira ta tarihin manzon Allah da irin abubuwan da Allah ya yi masa na girmama girmama, da abubuwan da Allah ya bashi, da irin soyayyar da Allah yake masa, da Allah Tabaraka wa Ta'ala babu wani bawa nasa da ya kai manzon Allah, kuma shine mafi soyuwar bayi a wajensa. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tashi girmama ɗan adam sai mu halitta da sifa irin tasa. Shine ma maulan mu Shehu radiyallahu anhu yake cewa qad zayyana al-insana khalqan misaluhu. Allah ya yi annabi cikin mu, jinsin mu na mutane, dinga aiki da ɗabi'o'insa gwargwadon yadda za mu iya. Kowa dai a nukudodin ɗabi'o'i na manzo Allah da ba su da adadi, kuma dukkaninsu kyawawa ne. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ma ya yi masa shaida, ya yabi ɗabi'o'insa da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi Muhammadu kenan. To mu dinga koyi da shi. Idan masu sira da bayanin annabi suka yi mana, to mu dinga ɗabbaƙawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya fi kowa sauƙin kai, shi ne ya fi kowa kyan hali. Duk wani hali mai kyau in ka gani a wajen wani, to daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka same shi. Shi ya fi kowa baiwa, shi ya fi kowa juriya da haƙuri, shi ya fi kowa amana, shi ne ma amanar. Sallallahu alaihi wasallama shi ne tawaru'u, shi ya fi kowa ƙasƙantar da kai ga Allah da halittar Allah. Annabi ya fi kowa haƙuri kuma da juriya, a yi ba a yi ba, ba komai sai manzon Allah. Idan muka ɗauki halin annabi, muka ɗauko haƙuri muka sa a gaba, muka dinga kwatantawa gwargwadon yadda za mu iya, ba za mu iya duba, amma mu koyi da annabi. Idan muka samu yin haka, to za mu samu jin daɗi a rayuwarmu in dai da haƙuri. Za ka zauna da iyaye lafiya, ka yi biyayya gare su. Duk rigimar uwa da uba za ka tsaya lalle ka bi su, don Allah ya ce a bi su, kuma za ka yi haƙuri. Idan iyali ne da kai baka da haƙuri, ba za ka ji daɗin matarka ba, ba za ka ji daɗin 'ya'yanka ba. Sai ka ɗauko halin manzon Allah na haƙuri, ka jure da duk abin da zai faru, ka yi afuwa, sannan za ka samu jin daɗin rayuwa da duk wanda za ka rayu da shi. Maƙiya kuma da mahassada, idan za ka zauna ba ka da haƙuri, ba za ka yi koyi da annabi ba, to kullum sai dai a ji ka kana hayagaga, kana faɗa da su. Yayin ko da ka saurari mahassadi ko maƙiyi har kai hayaniya aka ji ka da shi, to shi buƙatar sa ta biya, don shi bai da mutunci, ya zubar da nasa. Kai kuma da kake da shi ka kame, yake so kai ma ka zubar da naka. To idan da haƙuri, mutunci baya zubewa. Saboda haka yan uwa, idan muka taru muka zauna muka ji tarihin manzon Allah, mu dinga ƙoƙari muna kwatantawa. Musamman mun ga manzo sallallahu alaihi wasallama yadda ya bayyana a Maka, Allah ya aiko shi.
Ya hana shirka, ya hana bautar gumaka, ya hana zalunci, ya hana ƙwace, ya hana damfara, ya hana fyaɗe. Wannan abun a shi ake rayuwa a Maka baki ɗaya. Kowane nahiya da kowace ƙabila suna da gunkinsu wanda shine Allahnsu. Kuma zalunci shine abin da ake yi. Yayin da kake da gida da mata, idan wani ya zo ya ma duka, ya ƙwace matar, ya ƙwace gidan, dole ka fita. Ka ji kunya, wani ma ya bar gari, wani kuma ya bar wajen. Shi kuma wanda ya ƙwace gidan da matan zai zauna, a zo a nema barka, ya samu gida, ya samu mata. Mai ƙarfi kawai shine, duk inda mai rauni yake to bai isa ba. Manzala haka ya samu rayuwa. Shine Shehu ke cewa ya zo ya samu ƙasa ta cika da zalunci.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya zo Maka ya samu ƙasa a cike da zalunci da shirka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawar da shirka, ya kawar da zalunci, ya haifar da zama lafiya. Saboda haka 'yan uwa, idan muka kalli yadda ya rayu, da ya zo da abin da suka bakunce shi, da irin ƙoƙarin da suka yi na su danna manzo Allah, su kawar da shi, su halaka manzo, duk abin da za su yi suka yi, amma annabi bai gushe ba, yana haƙuri. Ya zauna a Maka cikin haka, wanda duk ya bi shi ya sha wahala. Shi ma manzon Allah ya sha zagi, babu abin da ba a yi wa manzon Allah ba. An buge shi, an zage shi, duk wani wulaƙanci da kake tunani to an wa annabi a Maka shi. Yana nafila, yana sallah a gindin Ka'aba, Abu Jahal ya sa an ɗauko mahaifar raƙuma, an zuba masa a bayansa da kansa, aka lulluɓe shi, jini ya ɓata shi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama duk da haka bai damu ba. Aka kewaye shi ana ta ƙyalƙyala dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gwada bashariyantaka, ya ci gaba da tasbihi, bai yarda abin ya ɗaga ya tashi ba, har sai da labari ya kai wani yarsa Fadimatu Zahra'u tana ƙarama, ita ta zo ta janye masa. Amma annabi da ya tashi tasowa yana Allahu Akbar, ya ci gaba da sallah, bai kula su ba. Saboda haka yan uwa, wallahi mu masoya annabi, mu mutanen annabi, ƙalubalen mu sai mun yi koyi da manzon Allah. Sai da ta kai ana bin gida-gida, duk wanda aka san yana tare da annabi ana dukansa, wasu ana kashe su. Har ta kai da kansa annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya sahabbai raunana, ya ce su bar Maka. Hijirar farko ya tura suka tafi Habasha. Suka je Habasha suka zauna, suka kuma dawowa jin cewa komai ya yi daidai. Suka zo suka samu a Maka izaya ta ƙaru, tsanani ya yi yawa. Wanda suka kai gulma cewa ba komai su dawo, ashe duk munafunci ne na kafirai don su da su daɗa cin wahala. Manzo Allah ya ce su kuma komawa. A haƙurin nan da manzo Allah yake da wannan ya ɗora su aka yi, kowa ya san irin nasarar da aka ci a wajen zuwa Habasha. Wata hatta sarkin Habasha Najashi ya miƙa wuya ya shiga addinin Musulunci. Aka samu cimma nasara da yawa a nan. Mun ga abin da ya faru da ma'aiki a Ɗa'ifa. Ya bar Maka ya tafi Ɗa'ifa saboda tausayi da kishin bayin Allah, ya janyo su zuwa rahamar Allah, ya raba su da shirka, ya samar musu yardar Allah, ya haɗa su da tauhidi. Da ya je Ɗa'ifa, kowa ya ci abin da aka yi manzon Allah. Suka yi man mummunan raddi, suka tashi samari da wawaye da 'yan ƙwaya, suka bi annabi da maramarai, suka dinga jifa. Babu abin da ba su yi wa manzon Allah ba. Har suka to da Zaidu ɗan Harisata da manzon Allah, har ma Zaidu aka ji masa ciwo, aka manzon Allah aka ji masa ciwo a ƙafa.
Zaidu yana share jini, yana riƙe ƙafan manzon Allah. Suka zo suka samu wata gona cikin duhu, duhun asuba. A nan manzon Allah da shi da Zaidu suka laɓe. Masu neman su su kashe su ba su gan su ba. Har asubahi ta yi, alfijir ya keto. Alayhi salatu wassalam suka tashi suka yi sallar asuba. Manzo Allah a wajen sallah ya yi karatu da shi da Zaidu ya bi shi sallah. Sai aljanu jinnun nasibina suka zo su takwas suna laɓe a wajen da annabi yake, suka ji karatun Alƙur'ani, suka ji mamaki, suka ji daɗi, imani ya shige su. Suka zo suka yi imani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka karɓi addinin musulunci. Wannan a nan gurin ba su koma ba sai da suka je suka janyo aljanu dubbai, suka miƙa wuya ga annabi, suka karɓi addinin musulunci. Shine da suka je suke cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bi. Suka yi imani, suka karɓi addini. Manzo Allah kuma mutane suka ƙi. A nan kaga Allah ya haƙurƙurtar da manzon Allah. Ga jama'u na aljanu sun gane sun bi, mutane kuma da suka ƙibin kuma ƙarshe a ƙarshe da haƙurin da annabi ya yi, da yafiyar da annabi ya yi musu, da yankan hanzarin da annabi ya musu, a ƙarshe dai dole sun dawo sun bi addinin Allah. Don a lokacin da Jibril ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, Ubangiji ina ka yana gaishe ka, kuma ya umarce ni duk abin da ka umarce ni na yi akan waɗannan mutanen, ya umarce ni na yi. Ka umarce ni a halakar da su, mu sa mala'ikun duwar watsu su cike garin da dutse, ko a sa mala'iku na ruwa su ɓallo ruwa a garin, ko kuma ni Jibrilu in wa garin tsawa. Kun san Jibrilu in ya tsawa a gari, garin ya wargaje, ya tashi daga aiki. Mai manzo Allah ya ce? Sai manzo Allah ya ce, a'a, lan uba asla anan innama bu'istu rahmatan lil alamina. Ba aiko ni dan tsinuwa da halakarwa ba, an aiko ni rahama ne ga halitta, kada a halakar da kowa. Sai kuma ya koma ina hidaba da munajati da Allah, yana cewa Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiri jama'un nan na Da'ifa. Ka gani, ya musu sun yi sharri, ya musu alkhairi, sannan ya yanka musu hanzari. Dan an taba annabi Allah baya kyalewa. Sai ya ce domin su ba san ni waye ba Allah, abinda suka yi mun a yafe musu, ba san ni waye ba. To wannan yan uwa shine babban abin da ya kamata mu riƙe, mu dinga koyi da shi. Abu na biyu, mu riƙe girmama manzon Allah, mu dinga girmama ma'aiki. Dukkanin wani abin da zai zama a cikinsa akwai girmama manzon Allah a ciki, in dai akwai girmama ma'aiki a ciki, to ko ka ingantar da ruwayar abin a karatu, ko da baka ingantar da ruwaya ba, baka san abin nan a karatu ba, in dai da girmamawa a ciki da kambama annabi, to abin nan mai kyau ne, ka yi shi ka faɗe shi kawai. Kuma abin duk da ka ji a cikinsa akwai raini, akwai rashin girmama annabi, ko karatu ne, to wannan karatun na banza ne, kar ka ɗauka. A girmama annabi cikin kowane hali. Duk abin da zai zama girma da ɗaukaka ga annabi shine aikinmu, shine abin yin mu. Allah ka ƙara mana soyayyarsa. Saboda mawaƙa da malamai da suke a wannan waje, kuma mu mawalidu da yawa gabanmu, nake so in dakata da fatan Allah ya maimaita mana. Bayan Allah da muka taru a nan, duk wannan ka gani a nan babu abin da ya kawo shi sai soyayyar manzon Allah. Wannan kuma ya ishe mu daraja, ya ishe mu mai tsalle mai rawa, naman mu yana jaka.
Wanda ya samu son manzon Allah a wannan rayuwar tamu, zuciyarsa take riƙe da annabi da girmamawa, har bai iya zama ba ya fito wajen maulidin annabi, ya zo ya zauna, zaman da muke tare a nan da manzon Allah ne. Annabi yana jin mu, yana ganin mu. Da za a yaye mana hijabi, wallahi za mu ga manzon Allah. To wannan ya ishe mu alkhairi, ya ishe mu albarka duniya da lahira. Wanda ka gan zuciyarsa tare da son annabi, tare da girmama manzon Allah, ka yi yanke kaga ɗan aljanna. Wanda duk ya soki annabi ko yake nuna annabi bai isa ba, ko baya girmama annabi, ko baya harka annabi da shi, to wannan ko ba ruwanka, ka kau da kai, Allah shi ya san inda zai sa shi. Mu dai Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Kuma yaranmu 'yan ƙanana da matasa, iyaye a dinga jan su zuwa harka annabi. Idan muka saki yaranmu ba ma kulawa da su, ko matanmu su je suna shiga wasu makarantu da baka san me ake ba, wallahi za a ɗauko maka guba da bala'i har gida. Allah ka kiyaye. Mu dinga zuwa maulidi da yaranmu tare da su, harkoki na Allah, na wazifa, masallaci, duk wani abin da za a yi na bayyanar da daraja annabi da nuna soyayya ga bayan Allah, mu dinga yi da 'ya'yanmu, su tabbatar da mu da gaske muke yi, su ma su zo su koyi da mu su zama a haka. Amma Allah, idan muka saki 'ya'yanmu su fita inda suka ga dama, baka san da wa suke tafa ba, baka san ina suke zuwa, wace lacca suke zuwa su je su jiyo ba, ko laccar zagin ma'aiki ne, ko laccar da za a dinga cewa iyayen annabi suna wani waje ana cin mutuncinsu. In ba mu sa ido a kan yaranmu ba, wallahi za mu kwana da nadama. Allah ka kiyaye. Mata kuma wasu suna tafiya su je karatu, ko mu ɗauko masu karatu su musu, to labudda mu san ina matanmu za su je. In yaranmu suna tafiya wasu makarantu, in sun dawo mu dinga tuhumarsu. Ko da a makarantarsu akwai wani mugu daga malamai da yake sukan lamarin maulidi ko lamarin annabi, aka ji da shi, to a je a gaya wa hukumar makarantar, malami wane yana neman ya ɓata aƙidar 'ya'yanmu, ko a cire shi ya bar wajen nan, ko mu kwashe 'ya'yanmu. Karatun dole ne? A'a, karatun dole ne, amma san annabi fa?
Dole ne.
To, saboda haka muna fatan Allah ka kama mana, Allah ka riƙa mana, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara annabi daraja.
Dukan hajiya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.